أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da daraja da kima, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kawo rana ta biyar na wannan wata mai albarka, watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 27 ga watan uku na shekarar miladiya 2023. In yanwa ba su manta ba, muna nan dai a Suratul Isra'i. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a kan aya ta 49. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya yana cewa, za mu matsa aya ta baya. Wannan Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa kafirai ne raddi a inda suke musawan cewa Allah ba zai iya tada su ba, cewa ta ya za a yi su mutu, su tsofe, su riɓe, ƙasusuwansu su rididdige su zamanto gari, namansu ya narke cikin ƙasa gaba ɗaya babu su. Ta ya za a yi a ce wai akwai Allahn da zai iya tada su sabuwar halitta, su dawo tsab kamar yadda suke kafin mutuwarsu? Suna nuna cewa wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba mai iya yin hakan. Suna musawa. Su ne masu musun tashin alkiyama, cewa ɗan adam ba za a tashi in ya mutu ya mutu kawai, babu wani manzancen za a tashi a tsaya gaban Allah kuma a yi hisabi. Waƙalu suka ce, Allah ce ku ji abin da kafiran nan suke gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad. Ku duba yadda suke ƙalubalantansa, suke musu, suke ja da Annabi, saboda kawai ya ce musu su riƙa hattara, su yi imani, in ba haka ba fa akwai ranar tashin alkiyama. Su daina abin da suke yi na makirce-makirce da ɓarna a bayan ƙasa. Akwai faranan ƙin dillanci, Akwai ranar da za a tsaya gaban Allah a yi hisabi. Wannan shine wa'azin da manzon Allah yake musu da'iman lokaci bayan lokaci. Duk lokacin da ya wa'azi makamancin wannan, su kuma ga irin amsan da suke bashi. Waƙalu, sai su ce masa, a idza kunna izaman, shin idan muka zamanto ƙasusuwa rududdugaggu wanda suka fatattake, suka dandake, suka nike, suka zamanto gari, suka ɓace a doro a cikin ƙasa, warufatan, suka zamanto sun tsofe gaba ɗaya, suna ce a inna lamab'uthuna khalqan jadida, shin wai ma za a tada mu wata sabuwar halitta? Suna faɗan wannan ne, wannan istifhamu inkarin, suna tambaya ne irin tambayan abin da ba zai taɓa yiwa ba ne suke faɗa. Kaman kai ne ka ce wai ka duba wai wannan ɗan kucilin yaron ne wai zai dake ni. Kana tambaya ne, kana nuna irin ba zai ma yiwu ba ne kawai, ba zai ma yiwu ba ne kawai. Shi ne Allah yake ce musu, kaga su jiki ne da nama, ɗan adam tsoka ce, jiki ne wanda aka gina shi da tsoka da ƙasusuwa. Me na wahala a jikin ɗan adam tsoka irin wannan a ce wai Allah ya gaza ta da ita? To shine Allah ya ce to bari ba ma tsoka ba, kunu hijaratan, ku kasance ma waɗansu duwatsu ma solid abin nan halitta kamar ta duwatsu. Ba su suka fi ƙeƙashewa ba, ba su suka fi wahala ba, ba su suka fi tsanani akan halittan ɗan adam ba. Kai Allah ya ce au hadidan, ku je ku kasance ma ƙarafa, ku nemo ƙarfen da ya fi kowane ƙarfe sandarewa da daskarewa. Ko da dutse za ku zamanto, ko ma da ƙarfe, Allah ce zan tada ku, ba wahala a wajena. Ballantana ku jikin da aka yi shi da tsoka kawai, tsoka da ƙashi, menene abin wahala a nan? In ma da za a akwai wani abin wahala, me wahala a nan? To ba ma jikinku ba, ku je ku rikide, ku rikide, ku juya, ku zamanto waɗansu irin duwatsu sandararru. Kai Allah ce ko ma ƙarfe, kai Allah ce a bar wannan ma, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, a bar ma duwatsu da ƙarafan, ku je ku duk wata halitta da kuke gani ita tafi ban mamaki da girma da tsanani da abin nan ƙarfi a wajen halitta, duk ku je ku kasance kamanta. Tuni zan tada ku, in ji Allah. Ba wahala, in ji Allah subhanahu ta'ala. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, wata halitta da kuke mamakinta a zukatanku wajen girma, wanda ta fi dutse maƙeƙashewa, ta fi ma ƙarfe sandarewa, duk ku je ku yi tunaninta, da itan za ku kasance, zan iya tada ku, in ji Allah, cikin sauƙi. Fasayaquluna, sai ka ji sun ce wa annabi sallallahu eh to mun ji, in ma za a tada mu ɗin, to man yu'iduna, waye isa ya tada mu? Waye isa ya tada mu? Kul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi, in ji Allah, alladhi fatarakum awwala marratin, wanda ya halicce ku farkon halitta tun ba nan, shine zai zo ya daɗa halittan ku halitta ta biyu. Da ba nan ai ya samar da ku. Abu fa baya nan kwata-kwata, baya in existence ma, baya nan aka samar da shi. Wai yanzu garwan shin ne ka tada garwan ne wahala? Da fa babu mota aka samar da ita. To yanzu ga shi garwan ne kawai, garwan motan ne da karafunan, a kai su ne gun wanda ya kera mota, zai masa wahala wajen tada waɗannan gare wani? Da babu garwan ma ya samar da ita, babu injin ya samar da shi, babu ƙarfen ma ya samar da ita. To yanzu ne kawai wai ga garwan ta ki tashi, ta mace, ta da ita ne mai motan wanda ya kera mota ya ta da ita ne zai bashi wahala? Da wanne ne zai fi mamaki ma, zai fi gagaran mutum? Babu shi din a samar da shi ne mai fi da zai fi wahalan ma. To Allah ce ka gaya musu wanda zai tada su tayarwa ta biyu bayan sun mutum shine allazi fatarakum awwala marratin, wanda ya halicce ku a farkon halitta, ya ƙage ku da ba kwanan, shine zai tada ku halitta ta biyu. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum, zaka ga suna irin haka ɗin nan da kansu, irin impossible, impossible, Zai ma yiwu ba ne kawai. Girgiza kai, za ka ga suna girgiza kansu, girgiza kan na nuna cewa ba zai ma yiwu ba ne kawai. Ba zai yiwu ba kawai. Girgiza kai na musawa, na nuna ba zai yiwu ba. Shine fasayunghiduna ilaika ru'usahum. Sai su ce kuwa wai wa yaquluna matahu. To in zai har zai tada mu din da gasken, wanda ya halicce mu da farkon shi zai tada mu, to yaushe? Mu mun daɗe muna jin wannan labarin. Tun kakannin kakanninmu suna cewa in an mutu za a tada su, akwai tashin alkiyama. A kakanninmu haka suka wuce suka mutu ba su ga an tada sun ba. Iyayenmu suka zo su ma labarin kenan, tashin kiyama, tashin kiyama, tashin kiyama, tashin kiyama, ka ji tsoron Allah za a tada kai. Su ma iyayenmu har sun mutu ba su ga tashin kiyaman ba. Mu ma tun muna yara muna ji tashin kiyama, tashin kiyama, har yau shiru. Gashi har mun zamanto dattawa, mu ne ma manya yanzu, elders, ga yara, ga jikoki, ga tattaɓa kunne, duk kullum labarin tashin alkiyama. Gaya mana yaushe ne? An gaji da gafara safa ba a ga ƙaho ba. Gaya mana yaushe ne ya Muhammad tashin alkiyaman nan? Abun fa ya koma kawai labari kawai, ya koma labari kawai. To kaga ba abin da aka aiki annabi ya faɗa musu ran da za a yi tashin kiyama, kai dai ka yi aiki. Abinda aka aiki manzon Allah da shi ya faɗa mutane, kaza ba kyau ka bari, kaza shine mai kyau ka yi, kaza zai kusantar da kai aljanna ka yi shi, kaza zai kai ka wuta ka kiyaye shi, kaza na fusata Allah, kaza na faranta wa Allah, ku kiyaye sallah, ku kiyaye dokokin Allah. Abinda aka aiko manzon Allah ya isar wa mutane kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba wai ya zo ba ne ya gaya musu yau sai za a yi tashin kiyama. Domin sun sha tambaya, yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka ani sa'ati ayyana. Gashi nan wannan ɗin ka ce musu sanin yaushe ne za a yi alkiyaman har a tada ku ku miƙe daga kaburburanku. Qul asa an yakuna qariban, ya ce takan yana nan dab da ku, lokacin yana dab, yana kusa, alkiyaman tana kusa kawai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce an aiko shi da annabci, abinda ya rage wa duniyar ta ƙare kamar lokacin da rana take ja bayan la'asar za ta faɗa ɗin nan, abinda ya rage duniyar ta ƙare kenan aka aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wani hadisi ya ce bu'ithu ana wasa'a ka hatai, an aiko ni da tashin alkiyama kamar waɗannan yatsun yanda 'yar tsakiya ta ɗare wa 'yar manuniya, abinda ya rage wa duniyan ta ƙare alkiyaman ta ƙare kenan ta tsaya aka aiko ni. A wani hadisi ya ce an aiko ni da alkiyama muna rige-rige, muna rige-rige wa zai fara zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na riga alkiyama isowa. Kaga aiko gudun Olympic ake yi, number 1 da ya tsallake layi ai bai da tazara da 2, bai da tazara. To alkiyaman kiris ta rage kawai ta zo, aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa mutanen ƙarshen wannan zamanin gargaɗi, ya zamanto annabinsu na ƙarshe wanda babu wani annabi da zai zo bayan shi. To alkiyaman tana dab da ku, kun zaƙu ta zo, ya ce asa an yakuna ƙariban, alkiyaman tana nan dab da ku. Ta yanda za ku gane alkiyaman ma tana kusa shine yawma yad'ukum. Ka karanta?
Na'am.
Yawma yad'ukum, ranar da Allah zai kira ku ku tashi. Tsawa za a yi masa, za a yi wa mutane kawai, kamar mutum ne yake bacci ana kiran sallah, yara suna bacci, ka ce kai tashi, tashi ka je masa, an kira sallah. Yadda za ka tada mutum ka bige shi ka ya tashi, na ce haka ne kawai tashin, babu wata matsala kawai. Yawma yad'ukum, ranar da Allah zai buga muku tsawa ku tashi din ta hanyar hura ƙaho. Fatastajibuna, sai kaga kun tashi kawai. Fatastajibuna bihamdihi, sai ku amsa kuna masu gode wa Allah, kuna na'am Walillahi alhamd, alhamdulillah, alhamdulillah. Za ku ga a ranar ba taurin kai, ba irin abin nan ta'annuti na kafirai da mushrikai. Ana alkiyaman ana tada su, za ga sun tashi suna masu gode wa Allah, babu ja kuma, babu ja. Kamar mutum criminal ne yake zagin ɗan sanda, jami'in tsaro, ya zage shi har ya ci ƙwallon shi, ya yi menene. Idan aka cicciɓo shi aka sanya shi a cell kwana 2 a police station, da ya ga 'yan sandan zai wuce, ce ya oga, ogasa, ogasa. Yanzu yana kiran shi ne tare da me? Tare da jinjinawa. Da ɗan sanda ya kira ce, ka ina kake ɗan tala, ina kake? Ce gani nan sa, ranka daɗe, Allah kare mana kai sa, Allah bar mana kai, Allah tsare mana kai. Ka duba, an kira shi da har da kai naushi a waje, har da dangwala abun nan goshin ɗan sanda, har da fafatawa zai naushe shi. Yanzu da ya sha haza ya ga abun da gaske ne a sel, da an kira shi, ina kake, zo nan. Ce ranka daɗe, an gama, Allah bar mana oga, Allah bar mana oga, ai in Allah da har aiji sai ka kai, har aiji. To shi ma da yana musu, yana tada jijiya, yana jayayya da manzon Allah, ba za a yi tashin kiyama ba, wa ya isa ya tada mu, mu da in mun mutu shikenan kaza kaza. To ran da aka tada shi ya ga da gaske ne, da ya miƙe sai kaga kawai yana ambaton Allah, yana yaba wa Allah, yana girmama Allah. Abinda da aka nema kafin ya mutun yaƙi, sai yanzu ne da ya ga haza, sai yanzu ne. Yawma yad'ukum fatastajibuna, kaga amsan da za su yi din bihamdihi ne, da gode wa Allah. Wata zunnuna, sai ku yi zaton illa bistum illa qalilan, sai su yi zaton sun zauna a kabari ɗan kaɗan ne, lokaci ɗan kaɗan ne. Haka duk wani wanda ya daɗe a wanda ya mutu tun zamanin Annabi Adam aka binne shi, kaga shekaru ne masu yawa ko dubbai ko miliyoyi ko, to da za a tada shi ranar tashin kiyama a tambaye shi nawa ka zauna a kabari, zai ce na zauna yini guda ne ko rabin yini, labistu yauman aw ba'da yaumin. Duk wani wanda aka tada shi a kabari, abinda zai faɗa ya zauna yini guda ne a kabarin ko rabin yini. Yini guda shine kamar daga fitowar alfijir da sassafe, fitowar rana zuwa faduwanta ya zauna a kabari, alhalin ga miliyoyin shekarun da ya yi. Wani ma zai ce a'a, ai ɗazu da azahar ne kawai na kwanta zuwa faduwar rana sai na ga an yi kiyaman ma. Shine labistu yauman aw ba'da yaumin, ko kuma labithna yauman aw ba'da yaumin. Ku duba Ashabul Kahfi ma da suka yi bacci shekara 309, da aka tambaye su kan labistum a menene, qalu labithna yawman aw ba'da yawmin. Ga wannan shi ma a Uzairu da ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu qala kam labitha qala labistu yawman aw ba'da yawmin. Duk shekarun da kai a kabari, miliyoyi, ran da aka tada kai zaka ce wallahi yini guda ka zauna ko rabin yini. Yini guda shine 12 hours, rabin yini shine 6 hours. To duk wani wanda aka tada shi a gobe kiyama, iya awowin da zai ce yayi a kabari kenan. Ashe kaga yana dab da shi kenan. Alkiyama tana dab kawai, tana dab da mutum. Allah Ubangiji ya samu tashi a cikin inganci da nagarta. Yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdi wa tadhunnuna, sai ku riƙa zaton illa bistum illa qalilan, lokaci dan kaɗan kuka zauna. Lokaci kaɗan ɗin shine yawman aw ba'da yawmin. Allah maɗaukakin sarki sai ya zo yanzu kuma yana son ya koya wa bayinsa wata kyakkyawar ɗabi'a ta mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a ta kiyaye harce. Mutum ya zamanto kullum yana kiyaye harcensa, yana controlling harcensa, ya riƙa zaɓen kalmomi da zai riƙa furtawa in zai yi magana da mutane. Ba kowace kalma ba ne da ta zo kan harce za a yarfar da ita a faɗe ta. A'a, wannan wata tarbiyya ce irin ta Alkur'ani ake so a tarbiyyantar da al'umman musulmi, sawa'un da maƙiyinka ne ko.
Ko kuma sawa'un da ɗan uwanka musulmi ne mumini kake mu'amala da shi, kake magana da shi. Allah ce wa qul li ibadi, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a matsayinka na manzo da na aika zuwa ga bayina, to ga saƙon da nake so ka isar musu, ka faɗa wa bayina ya lati hiya ahsanu, su riƙa faɗan magana mafi kyawu, mafi inganci, mafi nagarta idan za su yi magana. Su riƙa faɗan magana mafi kyawu ga mutane. Magana mafi kyawu tana nan kala-kala. Yawaita karatun Alƙur'ani magana ce mafi kyawu, ya fi da ka shagaltu da waƙa. Istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ce mafi kyawu. Yin zikiri, shagaltuwa da zikiri da ambaton Allah. Wa'azi magana ce mafi kyawu. Jama'a ku daina kaza, ku ji tsoron Allah, ku daina kaza ba kyau, a riƙa yi kaza, magana ce mafi kyawu. Hudubobi da ake yi ran juma'a, tara mutane a faɗa musu alheri, a nuna musu sharri su kauce, magana ce mafi kyawu. Karantar da littattafan musulunci, tafsirin nan da ake yi, karantar da hadisan manzon Allah sallallahu, karantar da musulmai yadda za su yi alwala, su yi sallah, ga ƙabli, a yi bayanai, duk waɗannan maganganu ne mafiya kyawu. Domin da ba a yin su aka bar iri waɗannan, to da akasin su za a koma. Idan baka zauna ka ce ƙala Allahu wa ƙala Rasulu ba, to lalle za a ci naman mutane, za a riƙa gulma, ana cin mutuncin mutane. To a shagaltu da maganganu mafi kyawu, nasiha wa mutane, faɗakar da mutane, gaisuwa, ka kira mutum da sunan shi mafi kyawun suna da yake so. Kar ka kira shi da sunan da ya tsana, wanda in ka gaya mai sai ya ji kamar ya halaka kanshi. Sannan gaisuwa, kalmomi masu kyau tsakaninka da mutane. Allah ce wa qulu nasi husnan a cikin Bakara. Allah ce ku riƙa gaya wa mutane magana mai kyau, magana mai kyau. A hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk musulmin da ya tabbata yayi imani da Allah da ranar tashin kiyama cewa za a tada shi a tsai da shi gaban Allah, to idan ya tashi furta wata kalma daga bakin shi, in ya gaba ta alheri ba ne, Allah ya ce yayi shiru, kar ya buɗe bakin shi, kar ya furta kalman, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me yasa aka hana? Saboda inna shaitana yanzaghu bainahum, shaiɗan fa yana haddasa gaba a tsakaninku. Ta dalilin wata kalma da zaka faɗa ma wani, to gaba har abada ta shiga tsakaninku kenan. Saboda wata mummunan kalma da zaka furta ka faɗa ma wani, ko ka kira wani da sunan da baya so, ko ka yi ma wani ƙazafi abin da bai yi ba ka ce ya yi, ko ka yi ma wani ƙarya, ko ka yi gulman wani, ko ka yi annamimanci, ka ɗau magananka wani ka kai ma wani ta hanyar ta fuskan ɓata tsakaninsu. To inna shaitana yanzagu bainahum, shaiɗan fa yana sanya gaba da ƙiyayya a zukata a tsakaninku. Wani a ta dalilin kalmar nan wallahi har abada ya yanke zumunci da kai, ya yanke hulɗa da kai har abada, ya yanke mu'amala da kai har abada, saboda wannan mummunan kalman da ka ƙirƙiro ka liƙa masa ka faɗa masa, alhalin bai san da ita ba, ba haka ba ne. To kada ku yadda ku riƙa furta kalmomin da shaiɗan zai riƙa sanya gaba da ƙiyayya da yanke zumunci da yanke hulɗa da ‘yan uwantaka a tsakaninku. Sai a samu al'umman musulmi sun raunana, babu ƙarfi, babu ƙarfi. To a kiyaye wannan. Sannan dalili na biyu na kiyaye shine duk fa abin da ka furta ana rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Babu wata kalma da zaka furta sai face mala'ika yana halarce a lokacin yana rubuta ta, in mai kyau ne, in mummuna ce ma yana rubutawa, kuma kowanne za a saka maka, za a saka maka. To a riƙa zaɓen kalmomi na farantawa, kalmomi na alkhairi, kalmomi na soyayya da ƙauna wanda suke ƙara ɗinke Wato zumunci da ‘yan uwantaka ta addinin musulunci, kalman da take haɗa kai ta sa ƙauna, a riƙa furta irin wannan a tsakanin mutane. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce bi isa lismul fusuqu ba'dal iman. Kaka kira mutum da suna na fasikai bayan yayi imani da Allah, mumini ne, an zaɓa mai suna mai kyau, an yanka mai rago yanda sunna ta faɗa, kai ka zo ka canja mai wannan suna mai kyau da aka kira shi da shi, aka yanka mai rago da shi, ka kira shi da wani suna da baya so. Duk a kiyaye irin waɗannan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To haka nan ma idan mutum zai wa'azi wa kafirai wanda ba musulmai ba, su ma ya riƙa zaɓen kalmomi masu kyau da zai riƙa da'awa da su, yana kiransu da su, yana kiransu da shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yana cewa qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Allah ce ka ce ya ku Yahudawa, ya ku Kiristoci, idan kuna so mu haɗa kai mu zauna lafiya, to ku zo mana mu haɗu akan wata kalma guda ɗaya wanda za ta daidaita tsakaninmu da ku, ita ce Allah na abu da illallah, kada mu bauta ma kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kada mu haɗa Allah da kowa, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kar shashin mu su riƙa riƙe shashin mu, wata halitta ta riƙe wata halitta a matsayin Allah. Kamar yadda ku kuka riƙe halittan Allah, ku Kiristoci kuka ce Isa shine Allahnku, shine ɗan Allahnku, shine mai muku abu. Duk abin da za ku ce, za ku roƙa, za ku ce Yesu zai baku, Yesu ne mai kare ku, Jesus ne, kuna under protection na Annabi Isa, kuma jinin shi ma ya lulluɓe ku, ba abun da zai same ku. Wannan shirka ne. In za ka faɗi ka ce Jesus, in ka ga wani abun tsoratarwa ka ce Jesus, in ka ga wata musiba ta tason ma mutane, ta tason maka, maimakon ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ce Jesus, Jesus, Jesus. To wannan shirka ne. Kiran wani Allah yayin da musiba ta taso shirka ne. Kuma Yahuda ku daina cewa Uzairu ɗan Allah ne. Duka mu haɗu mu bar waɗannan Allah na abu da illallah, wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Idan sun miƙa wuya shikenan, yanzu kun zamo ɗaya. Idan ba su miƙa wuya ga wannan ba suka juya, ku ce kun shaida ku ne musulmai da suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine a faɗi kalma mai kyau yayin wa'azi. Ud'u ila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Duk yanda mutum yake wato gaba da kai, yanda yake kiyayya da kai, wataƙila waɗansu suna kai masa gulmanka, yanda za a ƙara samun tazara, a sa tazara tsakaninku, sai ya haɗu da kai, sai ya ji kalma mai daɗi game da shi daga bakinka. Kuka haɗu ya ji kalma mai daɗi, kalma mai daɗi, sai ka ga wanda da yake ƙiyayya da kai ta dalilin waɗannan kalmomin, yau sai ya zamanto masoyinka na ƙud da ƙud, na ƙud da ƙud. Wannan shine inna shaitana, lalle fa shi shaiɗan, kana lil insani aduwwan mubina. Shaiɗan fa maƙiyi ne mabayyanin ƙiyayya ga 'yan adam. Idan yana so ya tarwatsa ku, idan yana so ya raba tsakaninku, sai ya riƙa ingizo kalmomi ta harcenku. Wannan ya furta mummunan harce ga kalma ga wannan, wannan ma shaiɗan ya jefa wata mummunan kalma a harcensa sai ya furta ta ga wannan. Domin shaiɗan yana da dabaru na haddasa menene gaba da ƙiyayya da rabuwa da baraka da darewa tsakanin al'umman musulmi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am.
ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Na'am, Allah Ubangiji ya ce, Rabbukum, Ubangijinku Allah, a'lamu bikum, ya fi ku sani, yana da sani sama da ku. Allah ya fi kowa sanin abin da yake yi da abin da yake gudana a nan cikin sammai da ƙasai. Allah ya fi ku sanin kowa yanda yake. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ne yake faɗan haka. Allah ya san ƙarshen ku, ya san ƙarshen kowa, ya san farkon kowa, ya san tsakiyan kowa, ya san ƙarshen kowa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce in ya sha, in ya ga dama, yarhamkum, sai ya shirye ku, ya muku rahama, ya azurta ku, ya wadata ku, ya shiryar da ku zuwa ga imani. Su kafirai fa kenan, mushrikai. In Allah ya ga dama sai ya yi ma waɗansu luɗufi, su yi faɗa da musuluncin, su yi faɗa da annabin, su yaƙi alƙur'anin, su yaƙi Allah, su yaƙi addinin Allah. Amma ƙarshe da yake ƙarshen wannan mutumin Allah ya fi mu sanin ƙarshen shi, sai kaga can daga ƙarshe Allah ya shiryar da shi, sai Allah ya masa rahama, ya masa gyaɗar doguwa, Allah ya taɓa zuciyarsa, ya sanya imani, ya jefa imani a ciki, sai kaga ya musulunta. A jiya maƙiyi ne ga addinin nan, yau kuma masoyi ne ga addini. A jiya maƙiyi ne ga musulmi, yau masoyi ne ga musulmi. A jiya maƙiyi ne na Alƙur'ani, yau masoyi ne na Alƙur'ani. A jiya maƙiyi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau masoyi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga a ƙarshen rayuwarsa ya yi wa musuluncin nan hidiman da wanda aka haife shi a ciki bai yi hidiman ba. To Allah ya ce rabbukum a'lamu bikum, Allah shi ya fi ku sanin ku, ya fi ku sanin ƙarshen kowa, ya fi ku sanin ƙarshen kowa. Saboda haka in ya sha yu'adhibkum, wanda Allah ya so kuma cikin mushirkan da kafiran, Allah ya riƙe zuciyarsa ya hana ta imani har ya mutu. Allah ya masa azaba a nan duniya ta hanyar aje jihadi, aje yaƙi, a kashe shi, ya sha saya na takwabi, ya sha harbi na kibiya, ya sha suka na mashi, ya mutu cikin raɗaɗi ma malam. Sannan gobe kiyama kuma ya haɗu da wata azabar kuma, ya gamu da ta duniya kuma ga ta lahira tana jiran shi. Allah ce ni duk na san wannan. Shi yasa Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi amali ahli nari ko fayadkhuluha. Ɗayan ku za ku ga yana aikin ‘yan aljanna, yana aikin ‘yan aljanna, yana kyautata tsakanin shi da Allah lami lafiya babu matsala, tsakanin shi da mutane lami lafiya, yana aikin ‘yan aljanna, sai ya zo dab da mutuwa ya shiga aljannan, sai kawai littafin da Allah ya kaddara masa cewa ɗan wuta ne sai ya rigaya. Sai ka ga mutum ya fara canjawa, ya fara canjawa, ya fara canjawa, sai ya zamanto kuma yana saba wa Allah, yana bijire wa Allah, yana cin zarafin mutane, yana zaluntarsu, sai ya mutu a aikin ‘yan wuta, sai ya mutu a aikin ‘yan wuta. Cewa sai ka ji mutane na ma kaiwa ne, kaga bawan Allah nan da muke haɗuwa a masallaci ke sauke Qur'ani nan kullum kullum, mai nasiha kullum, wallahi wallahi ka san halin da ya shiga yanzu, wallahi shine shugaban bandit, wallahi shine shugaban ‘yan garkuwa da mutane, kidnappers. Ka san halin da wani ya fada, kai Allah sauwake. Je ka wajen shan giya ɗin nan, falo inda ake shan giya nan, ka ga wane yanzu yanda yake a wajen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane da muke makaranta tare, wane da shine kan gaba a Qur'ani, wane shine kan gaba a kaza da kaza, je ka ga yanda yake yanzu. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhuluha. Ɗayan ku kuma za ku ga yana aiki irin na 'yan wuta, ba 'yan hayaniya irinsu, ba 'yan daba irinsu, ba 'yan tada zaune tsaye irinsu, babu wanda suka hana mutane tsakan a anguwanni irinsu, ba murna ma ake ma in baya anguwan, cewa za a walwala, za a walwala. Tsoron ajiye mashin ake a kofan gida, tsoron ajiye mota ake a kofan gida, ce kai shiga da motanka cikin gate, su wane fa suna anguwan nan yau, Wane fa suna nan, za ka rasa batir, za ka rasa taya, za ka rasa kaza, duk tsoron shi ake yi. To sai ka gama malam, sai ana dab da abar duniyan nan sai Allah shirye shi. Sai ka zo ka same shi shine babban limamin wani masallaci mai ce ittaqullah, ittaqullah. A'a, wai wani ne mai ce ittaqullah yau yake gama wasu a tsoraci Allah, har ana kuka, ana miƙa mai tishu yana ɗan shashare hawaye ɗin nan. Mimbari ya yi zafi, ana wa'azi, ana tafsiri, an haddace ƙur'ani, babban malami, ana mamaki kawai, ana mamaki. To Allah ya ce haka ni nike, ni na san ƙarshen kowa yanda yake. In na ga dama mushirikan da kafiran masu faɗa da musuluncin sai sun gama faɗan can, in na ga dama sai in musu rahama, in shirye su, su musuluntan kuma su mutu su shiga aljanna. Wani kuma in ƙi shiryar da shi ɗin ya mutu a wannan halin, duk ni ne mai yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa lokacin da mutanen abun nan su a ƙabilan abin nan suka kashe musulmi ɗin nan a Makka wanda ba su yi hijira ɗin nan ba, manzo Allah ya yi riƙa alkunuti watanni. Allah ya saukar da aya yana ce laisa laka min al'amri shay'un am yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ya Muhammad, abin da suka yi wannan ba naka ba ne, tsakaninsu da Allah ne. Lace in na ga dama un shirye su, in yafe musu, in ba su yi imanin kuma su mutu su shiga aljanna. In na ga dama un riƙe su, in hana su imanin su mutu a haka su shiga wuta, in kafirtar da su, in azabtar da su. Duk da haka dai bana son masu zalunci, in ji Allah. Ina fata an gane ko? To in kaga mutum yana yi, baka isa ka shiga tsakanin mutum da bawa, bawa da mahaliccinsa ba, ka masa addu'a, amma ƙarshe kaga Allah ya shirye shi ya miƙe. In baka yaka ka kai kuma ƙarshen ka Allah jarrabe ka da abin da ya jarrabe shi din, sai ka mutu a kai, sai ka mutu a kai. So ba a yi wa mai shagube, mai saba wa Allah shagube saboda wani zunubi da yake aikatawa ko shan giya da yake, ka riƙa masa shagube duk inda ya shiga kana masa shagube, sai Allah ya yi masa ya ɗora maka. Naka ma ya zama to katan kake sha a rana, gara shi ɗan kwalban whisky ne ɗan ƙarami a aljihu, ya ɗora ma ko ya ɗora ma ‘ya'yanka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan shine. Saboda haka ɗan uwanka musulmi abun tausayi ne in yana saba Allah, in yana kan saɓon Allah, addu'a za ka yi Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi, ya dawo da shi kan hanya. Me yasa muke ce a sallar mu ihdina siratal mustaqim in plural form, ihdina, ka shiryar da mu. Kai kake sallan, kai kake qiyamul lailin, amma kana including yan uwanka musulmi. Rabbana in plural form, atina fi dunya hasanatan, rabbana la tuzigh qulubana, baka ce rabbana la tuzigh qalbi ba. In za ka yi addu'a, rabbana ighfir lana wa liwalidina, ka gafarta mana mu musulmi da iyayenmu duka, ka yi including iyayen musulman yan uwanka. Wataƙila shi yana bacci ma, amma kai kake sallah kana ta sanya shi a cikin addu'a. Haka ake son musulmi ya zamanto ga ‘yan uwan shi. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba mu aiko ka dole ka zamanto mai sa ido ko mai tirsasa mutum sai ya yi imani. No, naka ka isar da saƙo kawai, ka ce ga abin da Allah ya ce, Allah ya hana kaza, ya ce kar a yi kaza, ya ce a yi kaza. Naka in ka isar da saƙo shi kenan, ka ƙyale mutane. Ba mu turo ka ka tirsasa wa mutum da ƙarfi da yaji sai ya yi imani ba, no. Sam. Yanzu misali barin wando ya wuce idon sawu kamar yadda manzo Allah ya ce zai kai mutum wuta. To idan ka ce jama'a ga wani hadisi manzo Allah ya ce kar mutum ya bar wandon shi ya wuce idon sawu ko rigan shi, annabi ya ce zai kai mutum wuta, saboda haka ku gyara ku kiyaye wannan. To ba a ce gobe in ka zo masallaci ka ce a yi layi ba a ƙofa, ka ce zo mu gajiya mu yi wa'azin ɗage wando da rage tsawon wando, zo mu gani. Duk wanda ya ɗage ka ce shigo, shigo, kai koma can, jiya mu yi wa'azi ba ka yi amfani da shi ba, ka yi aiki da Allah ya ce annabi ba mu ɗora maka wannan ba, ko ba mu ɗora maka ka bi gidajen mutane ka ga abin da ka faɗa suna aiwatarwa. Giya haramun ne, Allah ya haramta, kuma an yi wa'azi haramun ne. To ba a ce ka je gidajen mutane ka ce a buɗe durowa ba. Kai buɗe durowan bedroom ɗinka mu gani, Buɗe motan ka can durowa ɗin nan mu ga me a ciki. Ba a ce ka sa musu ido ba, naka kawai ka isar da saƙo. Lasta alaihim bi musaitir wa rabbuka a'lamu. Na'am.
Na'am.
Ka karanta?
Eh, walaqad faddalna walaqad.
Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ardi. Allah ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Ubangijinka ya fi kowa sanin mutane da halittunsa da suke rayuwa a cikin sammai da halittunsa da suke rayuwa a cikin ƙasa. Ya fi kowa sanin kowane mutum, kowane mutum a duniyan nan Allah ya fi kowa sanin shi, ya fi kowa sanin ɗabi'arsa da halayensa da irin rayuwar da yake yi. To shi yasa tunda ni na fi ku sanin kowa cikin mutane, in ji Allah, saboda ni na halicci kowa, na fi ku sanin kowa. Ni na yi halittun da suke cikin sammai, so na fi ku sanin su, mala'iku kenan da sauransu. Mutane da dabbobi ni na halicce su, na fi kowa sanin su. Ma'adinai da na zuba a ƙarƙashin ƙasa, ni na halicce su, na fi kowa sanin su. Bishiyoyin da na tsirar da 'ya'yan itace da ake sha, ni na halicce su, na fi kowa sanin su, in ji Allah. To tunda ni na yi halitta ta, na halicci mutane kuma na fi kowa sanin su, to saboda haka kar wani ya zargi wani don na fifita wani kan wani, don na fifita wani kan wani, na ɗaukaka wannan darajan shi sama da wannan, wannan na ba shi mukami sama da wannan, wannan na ba shi ilimi sama da wannan, wannan na ba shi wadata na arziki sama da wannan. Ni na fi ku sanin kowa kuma ni na yi wannan rabon, in ji Allah. Eh? Dole ka yadda wani ya fi wani a duniya, haka Allah ya yi halitta. Mr. A ya fi Mr. B. Dole ka girmama shi, ka ba shi darajan shi, ka ba shi matsayin shi. Ba shi ya sayi matsayin ba, ba shi ya sayi girmamawan ba. Allah ne ya girmama shi, ya daraja shi, ya karrama shi, ya ɗaukaka shi. Ka yadda da kowa, kowa matsayin da Allah ya ba shi ka yadda da shi, kuma ka girmama shi gwargwadon yadda Allah ya girmama shi. Kar ka zamanto mutum a duniya wanda aikin shi wa Allah ya girmama ni un kaskantar da shi, waye ina wanda Allah ya ɗaukaka ni un jawo shi ƙasa, ina wanda Allah ya karrama ni un take shi. To kana cikin bala'i da wahala, kana faɗa da abin da Allah ya yi ne. To a cikin mutane Allah ya fifita wasu cikin wasu. Sai Allah ya ce walaƙad faddalna ba'dan nabiyina. Allah ya ce hatta annabawa da kuke gani manzannina da ni Allah nake zaɓo su da kaina in aiko su da annabci. To ni na san irin wanda nake zaɓowa. Na fi ku sanin bayina, ni Allah na fi ku sanin mutane, ni na halicce su. So ba wanda zai nuna mun ya Allah ga wanda ya dace in za ka aiko annabi ka ɗauko wannan banda wannan, ba wanda zai dictating mu ya ce ga yanda zai. Ya Allah idan aka tashi ba da arziki fa wane ya dace a bawa da wane da wane, banda su wane ba su gaji arziki ba waɗannan. Allah ce ba kai ba ne za ka dictating mu, na fi ku sanin kowa. To hatta manzannin da na zaɓo su cikin mutane, akwai mutumin da ya kai manzanni daraja? To hatta su ma manzannin da na zaɓo su, in su ma ka tara su, su ma na fifita wasu akan wasu. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha'a Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu walau sha'a Allahu maqtatalu walakinna Allah yaf'alu ma yurid. Hatta annabawan nan na fifita wasu da manzanni ma na fifita wasu kan wasu, mutane na fifita wasu kan wasu, dabbobi na fifita wasu kan wasu, ‘ya'yan itace da ake ci ɗin na fifita wasu kan wasu. Zo ka ajiye agwaluba a nan, ka ajiye apple a nan, ka ce jama'a bismillah ga a zo a yi iftar, ka ga me zai fara karewa. Me zai fara karewa? Zai azumi a fara da agwaluba. Kai ma ka sani sai teburin apple ya kare, saboda apple yana da daraja hatta a kima, hatta a kuɗi, ya fi agwaluba, ya fi agwaluba, ko ba haka ba? Ɗauko tsamiyan menene ɗin nan da ake kira tsada, tsada, ka ɗauko inabi, grape, inabi, Ka ajiye su a tebul, ka ga wanne ne ya fi daraja. Na'am, hatta a saya, hatta a kuɗi, wani ya fi wani. A ma'adinai, ɗauko gold, ɗauko gold, ɗauko zinari, ɗauko diamond, ka ajiye su duka, a ƙasa ake haƙo su ai. Haɗa diamond da kwalli, haƙo shi ake, shi ma yana sheƙi ai kwallin, ka ga ina za a tasamma. Ɗauko shi ka ajiye kanwa, ka ajiye diamond, shi ma ma'adini ne kanwan ai. Kaga kowanne Allah ce a halitta na fifita wani kan wani. Saboda haka idan ka ce baka yadda da wane ya fi wani ba, wane ya fi ka, bai yadda kai ka fi shi ba, to wannan yana faɗa da hukuncin Allah ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'din wa ataina Dawuda zabura. Muka bawa Annabi Dawuda zabura. To ɗauko Alqur'ani, zaka ga yafi zabura. Ɗauko Alqur'ani, zaka ga yafi Injila. Ɗauko Alqur'ani, zaka ga yafi Attaura. Annabin Alqur'ani yafi annabin Attaura da Injila da menene daraja. Shine khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka karanta harafi ɗaya a Ƙur'ani a baka lada 10, ba za ka samu wannan ladan a Attaura ba, ba za ka samu wannan ladan wajen karanta Injila ba, ba za ka samu wannan ladan wajen karanta Zabura ba. Ƙur'ani ya fi dukkan littattafai da aka saukar. Kaga don Allah ya nuna maka shi ya yi halitta kuma ya santa, kuma ya san wanda ya fifita a saman wani. Ya fifita ranar Juma'a a kwanakin makonni, ya fifita watan Ramadana a sauran watanni, ya fifita daren Lailatul Qadari a sauran darare, ya fifita yinin Arfa a kan sauran yini. Haka Allah Maɗaukakin Sarki yake yi. So karka ja, karka ja da ikon Allah, karka ja da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Na'am.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة، يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. إن عذاب ربك كان محذورا.
Allah yanzu ya jawo hankalin waɗanda suke bauta wa gumaka suka kafurce wa Allah. Allah ya ce, ƙul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙulil ud'ul ladhina, ka gaya wa masu shirka, masu bauta wa gumakan nan, da masu zuwa jikin kaburbura suna roƙon albarka, suna roƙon albarka ko dukiya, wai kabarin wani shehi ne, kabarin wani waliyi ne, kabarin wane ne wane ne. Ka je wajen ka kira masu wannan bautan. Ud'ul ladhina za'amtum, ku je ku kira dukkan ababen da kuke bautawa koma bayan Allah nan, ku je wajensu, in ji Allah. Allah yana ba da umarni ne, ku je wajensu, ku zauna a jikinsu, a gindinsu, ku yi ta roƙonsu idan wani bala'i ya taso muku. Fala yamlikuna kashfa durri ankum, wallahi ba za su iya yaye muku wani bala'i da wata musiba ba. Ka je jikin gunki ka zauna, ka je idan aka rasa ruwan sama ka yi ta roƙon shi ruwan sama ya zo, ba za ka ga ruwan sama ba. Yaƙi ya tasan magari, ka je ka zauna jikin shi kana roƙon shi, ga ɗan fashi yana zuwa, ga kidnapper yana zuwa, ka ɗauke shi ka riƙa roƙo ya kare ka, ba zai iya ba, ba zai iya kare muku wani bala'i ba, saboda shi ma abun halitta ne irinka, bai da ƙarfi, bai da dabara sai da Allah. Wala tahwilan, ko ba zai iya kauda wannan bala'i da musiban da da zai same ka ya kauda shi ya fada kan wani ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ula'ika alladhina yad'una, waɗannan da kuke kira ɗin, inji Allah, kuke ɓata lokaci ku mushrikai kuke bautata musu, to waɗannan gumakan naku Da ababen da kuke bautata makoma bayan Allah, ula'ika alladhina yad'una, su ma kansu gumakan da ababen bautan kuɗin nan da kuke bautawa, su ma yabtaguna ila rabbihimul wasilata, su ma suna aiki ne tukuru domin neman tsanantuwa da Allah, suna aikata ayyukan alkhairi da za su tsanantu da su su samu tsira. Kaga ai sallah da azumi da haji da zakka da ibada da ciyar da marayu, ai duk ayyuka ne da muke tsanantuwa da su don Allah ya sanya mu rahama ko? To su ma waɗannan ababen da kuke bautawa ku mushrikai, su waɗannan gumakan da kuke ganin su sandararru da waɗannan duwatsun, su ma kansu suna nan sun duƙufa suna bautawa Allah, suna neman yardan Allah, suna ƙoƙari su ga ayyuhum aqrabu, waɗanne ne za su fi samun kusanci zuwa ga Allah. Ku kun ɓata lokaci kuna bauta musu, su kuma sun duƙufa suna ibada suna aiki domin ganin ya za su yi su samu kusanci zuwa ga Allah. Wa yarjuna rahmatahu, kullum suna cikin sa rai ga samun rahaman Allah. Wa yakhafuna azabahu, suna tsoron azaban Allah ta hanyar saba masa da fusata Allah. Inna azaba rabbika, suna masu imani suna masu cewa su waɗannan ababen bautan naku cewa lallai azaban Ubangijinka kana mahzuran, abun a kiyaye ne, abun a kiyaye, abun a guje shi. To sun duƙufa suna bauta wa Allah ka'in da na'in, duk wani abun da zai kusanta su zuwa ga Allah suna yi don su samu kuɓuta daga azabar Allah, su samu tsira daga azabar Allah. Ku kuma kuna nan kun ɗanfare musu, kuna bautata musu, wai su ne za su sanya ku a rahama. To Allah yana nuna irin ɓata lokacin da suke, domin gumakan sandararrunan da muke gani suna bauta wa Allah su ma, domin ajiye Allah ce wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Duk suna bauta wa Allah. To Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan don amsa tambayoyi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To ga tambayoyin kamar haka. Ta farko tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya karɓi ibadun musulmin duniya baki ɗaya, Allahumma amin. Ya malam, cewa da aka yi ana kulle ƙofofin wuta a buɗe na aljanna a wannan watan. Na farko, na ɗaya, idan wanda bai yi imani ba ya mutu cikin wannan watan, ina makomansa? Wuta. Ina wuta. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wanda ya mutu a kafiri a imani wuta za shi. Buɗe ƙofofin aljanna aiwa musulmi ne mai aiki wanda ya imani da watan Ramadana, shi aka buɗe wa ya aiki ya shiga, shi ko bai ma yadda ba ai. Je ka samu kowane kafiri ka ce mai ana buɗe ƙofofin aljanna a Ramadana, ya ce what is Ramadan? Go away. Bai ma yadda da Ramadana ma, balle abinda ma ake a Ramadana. Wannan shine ka gani, da buɗe ƙofofin aljanna kawai zai sa mutum da ya mutu ko bai yi imani ba ya shiga, to da in an buɗe sai mu bar ibada mu ma, mu bar azumi, mu bar tahajjudi, mu bar tafsiri, mu bar karatun Qur'ani kawai, tunda an buɗe su kai mu jira mutuwa, duk wanda ya mutu sai a kai shi. To wannan kuskuren fahimta ne. Yace na biyu, idan mumini mai sabon Allah ya mutu cikin wannan watan, ina makomarsa? Yana nan a mumininsa, makomansa yana wajen Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta masa zunuban da yake yi ya kai shi aljanna, in ya ga dama ya azabta shi gwargwadon abin da ya yi, sannan daga ƙarshe ya mai da shi aljanna. Wannan shine matsayin mumini kenan wanda ya mutu mai saɓo, wanda ya mutu mai saɓo. To kaga misali, ai dama an kawo watan ne aka buɗe ƙofofin ne don mai saɓo ya tuba ai ya shiga, ya shiga. Wannan shine. Sai na uku, idan mumini mai tsoron Allah amma da haƙƙin bayin Allah a kansa ya mutu, to sai a tsaye da shi gobe ƙiyama yana mumini a cire ma bayin Allah haƙƙinsu wajen hisabi. Shi kenan matsayin shi kenan. Idan sauran abin da ya rage bayan an cire haƙƙoƙin jama'a zai kai shi aljanna, ya rinjayi munanan ayyukansa, To sai ya je aljanna. Idan bai rinjaya ba, sai ya je wuta. Haka ayoyi da nassoshin Alkur'ani suka nuna. Wannan shine amsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Babu wata tambaya? To wannan sanarwa ne. Ita ce a game da wannan wata muna Ramadan iftar a nan. Ana ciyar da mutane duk lokacin da aka yi buɗe baki, ana ciyar da mutane a nan mutum 300. Duk shekara haka muke yi. To wannan shekaran da abun ya zo da cashless ɗin nan, rashin kuɗi a hannu, sai yanda ake bayarwa da hoɓɓasan da mutane suka saba yi a shekarun baya, sai abun ya yi ƙasa. Abincin da hidiman da ake wa jama'a da abin da ake ciyar da masu azumi, abun ya yi ƙasa ƙwarai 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 ƙwarai. Abincin yana ƙaranci, gudunmawan 'yan uwa ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske, wanda kuma ba ma fata a faro alkhairi irin wannan kowa yana samun lada, daga ƙarshe ya zamanto abun kuma yana ƙasa. Muna son abun ya riƙa haurawa. Wata rana mu ce tun 300 yau muna ciyar da mutum 1,000. To saboda haka muka ga sakamakon cashless ɗin nan, akwai account number na wannan gidauniya ta Ramadan Iftar, Ramadan Iftar donation, ga su nan. Ga account number ɗin 000 guda uku, sai 26, sai 32, sai 256, Jaiz Bank. 000 guda uku, 26 322 56. Yana nan mun mamman nasu a waje. Allah mu raƙa ɗan jin alert dai, saboda ka samu ladan wannan iftar, ciyar da mai azumi. Allah Ubangiji ya ba da iko, Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah Ubangiji ya iya mana. Abin da ya sauƙaƙa a yau kenan. Allah ya yi ma wannan zaman namu albarka. Abin da muka karanta na waɗannan ayoyi muna tawassuli da su, Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Muna tawassuli da su, Allah kare mu daga dukkan abin da ba ma so, dukkan sharri, dukkan fitina. Allah Ubangiji ya ƙara yi wa rayuwarmu albarka. Allah ya sanya mu cikin ‘yantattun bayinsa a wannan watan, ya sanya mu ciki waɗanda ake karɓa musu addu'o'i, ya sanya mu ciki waɗanda aka gafarta musu zunubansu. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.